أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا، لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم افتح أمورنا بخير واجعل خواتم أمورنا إلى خير. اللهم إنا نسألك من الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. اللهم إنا نعوذ بك من فواتيه الشر وخواتم وأول وآخر وظاهره وباطنه، واجعل آخر كلامنا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وأن تجعلنا في موقف القيام من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جماعة إخواننا المسلمون. Godiya ta tabbata da kuma yabawa da jinjinawa da kirari zuwa ga wanda ya cincimta a yi mai su 100 bisa ga 100, ba a yi mai wani kashi 50 cikin 100 ko 70 ko 80 ko 90 ko 95 ko 99 ba, a'a, ya cincimta godiya 100 bisa ga 100. Muna gode muka Allah. Muna yau cikin Suratul Kahf, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari don na gaba shi zama ido ga na baya. To Allah ya ce waɗannan mutane guda biyu da aka magana, to ya ce wa dakhala jannatahu, ɗayan ya shiga gona ta yi bi sahibihi da ɗan uwa ne ya duhu bihi yana gewaya, wa huwa wa yari an smariha, suna kallon ƴaƴan iccen da suke cikin gonan lambu. Walan ya kulbe ce jannataihi ba, iradatar lirraulati, wakila an ce iktifa'an bil wahidi, domin isuwa ne ga ɗayan maganar. Wa huwa zalimun, yana zalunta li nafsihi ga kai ne. Ko can mutane iri uku ne, kamar yadda mun ka faɗa. Bismillahir rahmanir rahim tana da kalma uku, tana da harafi 19. Kalman nan uku shine aka kasa mutane suka zama kashi uku: zalimun li nafsihi, sannan muqtasidu, sannan sabiqun bil khairati, mai zalunta kai ne da mai takaitawa tsakiya da kuma wanda ya tsere, sun zama uku kenan. To wannan shine muka yi bayanin cewa yanzu na ana magana zalimun li nafsihi, wannan da ya kafirci, mutum ya kafirci kai ne ya zalunta, ba ya zalunci wani ba, saboda baya mutuwa ya hita wannan gida sai an nuna mai mazauni ne da kabi kaga gidanka na aljanna, kaga matan da za a baka, amma yanzu dibo nan kaga inda za a kai ka, kayan a ɗebe rai ana nuna ma za ka shiga dama sai mala'iki cire rai, ka tabbatar da kai ne na ƙarshen nadama da hasara. Kamar da can nassin Alƙur'ani ya faɗa. To shine wannan. To ma azunnu an yabida, wai ba shi zaton wannan abin da yake cikin gonan zai ƙare. Hazihi, wannan ‘ya'yan itacen ko wannan arzikin, abadan, har abada shi aka zai ce da ya shiga gona ne. Wa ma azunnu sa'ata, ba ni zaton ma a tsaye da kiyama, qa'imatan, mai tsayi ce. Shi magana su ana kiyama yau ne ake yana haɗi. To Allah ya ce Sai shi wannan mutum ya ce wala in ruddittu, amma abin da ka faɗa in an ka mai da mu har alkiyama ta tsaya ga waɗinka ila rabbi, zuwa ga Ubangiji, fil akhirah, can lahira, ala za'amika, ya ce mu dan uwa ne da kace ana mai da mu lahira, to in har ai ma haka la ajidanna, can wajen biya kuma na harkar lahira zan samu khairan minhum minha, fiye da kai, munqalaban, ga inda za a kai ni, ma'ana ko kuma sauƙi ni nauze hinaka. Ya ɗauki wannan barazana ta duniya ita ce lahira, don haka ya ce har ma in za a tsaye da kiyamar to mun ka ji abin da za a bani ya abin da aka baka. Annabi Suleiman ya haɗu da Iblis wanda aka kira Shaidan, ya ce mai ya mal'unun, ya ce ya nabiyullah, ya kai annabi Allah, ya ce ma za sana'a, mi za ka aikata bi ummati Muhammad, al'umma annabin da mun ka ji a ƙarshe, mi za ka aikata? Ce la ada'ahum, wala ba zan bar su ba, ada'uhum, ina kiran su, wa ashha, ina sa musu kwaɗai a duniya wa dirhama, kwaɗan duniya da dirhami, in hana su faɗin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Haka zan yi tsela a da'ahum, ba zan rabu da su ba wannan al'umma. Haka shaidan ya ce ma Annabi Sulaimana, ba ni barin kiran su yi musu tsaye sai na ga wato kuɗi da kuma duniya ta yi muhimmanci wurin su da kalmar shahada da bin abin da a cikinta. Haka zan yi musu tsaye. To haka shaidan ya ce ma Annabi Sulaiman, haka zan yi ga wannan al'umma. To yanzu bisa ga wannan lokacin shine ake mutum ya je a qiwamu dini ad-dinari wad darahim, kawai dala da abin nan su ne gabanai, ba ruwa ne da a wannan dalar tana da hisabi, kuɗi suna da magana biyu, komi ko yana da magana ɗaya. Dama tambaya huɗu kabari, tambaya huɗu a wahilin kiyama. In an ka ɗaura guda suka zama biyar hilin kiyama, ga huɗu kabari kenan tara. Amma wanda an kai musu duka to wuce yi. Wannan tambayoyin kabarin za a tambaye kamar rabbuka wa ma nabiyuka, ko ma za ta qulu bi hazar rajuli, ko a ce mi za ka ce ga wanga namiji, a gwado ma shi cikin kabari, shi Annabi Muhammad, ko a ce mi za ka ce gare, ko wa ma nabiyuka, wa annabinka, duk suna kuma ma'ana ɗaya. Ko a nuna ma a ɓaci mi za ka ce ga wanga, ka ce amantum bihi wa saddaqatu, na imani da shi ni gasgata shi, ko kuma ka ce kazzabta, na ƙaryatar da shi, abin da zai same ni duk zai same ni. To wannan biyu kenan. Za a tambaye ka ma amaluka, ka dai sa abin da ya kawo ka duniya, mina na ka ci gaba da mu'amala kai ne na kana aikatawa. Sannan ma qiblatuka, ina ne alqiblarka, duka rayuwarka da zuciyarka ina ne ta koma, tana kallo kuma tana kadaitawa. To wannan ka ba da ansa. To num naumal arus, ibarci irin na ango, amma wanda ya anganci bai gogu ba, ba an gogu ba, ango ba to ba tunanin bashi ba damuwa ko da yayi. To wannan zai kwana na ko da aka asbabi ma sai ba shi wannan ango mai damuwa ko wanda yake ba ango na ba ango buku, ka san yanayin da yake ciki. To sai ce irin kwana na wannan angon. To shikenan, sai kuma lokacin tashi ka cikin kabari, a fito hilin kiyama, la yazalu qadama abdin hatta yusalu an arba. Diddigen ka da ya tsayi hilin kiyama, to ba za ka gushe ba sai ma tambaya daga abu huɗu. To shine za a tambaye ka min umurika, yawancin ran shekarun da kai, ka san abin da kai, shekara 40 ko 30 da wata 4 da kwana 4 da aminti 4 da sakan 4 ko nawa ne, to me ka aikata? An umurika fi ma amna, yaya ka kare? To bayan kare sai a ce an shababika, yaya kuma kurciyarka, fi ma abla, shi ko ya ka tsufantar da ita. Biyu kenan. Sannan a tambaye ka an ilmuka ma amila bi, ilmin da Allah ya baka mi kai da shi, ka kawai kuri ɗaya ka kai koko a ilmin ya zama jagora gare ka da yin taka tsantsan cikin abin da Allah ya kaso da abin da Allah ya hana. Uku kenan. To sannan a zo ga ita kayan aiki, dukiya, ita da tambaya biyu: min aina ikitasab wa fi ma anfaq. Tambaya ikitasaba daban, tambaya anfaqa daban. Yaya ka tara ta, Sai bayani kowane dirhami ko za ka yi bayani shay'an bi shay'in wa harfan bi harfin. Sannan za a tamto fi ma an faka ya ka ciyar ko ka kashe ta, shi ko tambaya ta yi daban. To shi yasa dukiya take da hatsari ga mutumin da ka ƙoƙarin sai ya kai gare ta ko sai ya tarshe ta. To shi hattara da waɗannan tambayoyin. Wannan ka samo shi halat amma ka kashe shi wurin banna haram, a je shi can. Wannan ka samo shi halat amma ka kashe shi wurin halat, to a je shi nan. Wannan ka samo shi haram amma kuma ka kashe shi aiki mai kyau, a je can. Kowane hukunci ne daban, tambaya ne daban, kuma abin za a gudanar su kai ne daban. Saboda haka mai tarawa, wa man lan yubali min ayi abwabin atahu rizquhu lan yubali Allah min ayi abwabi jahannama samaniya tudkhiluhu. Duk wanda ya zama ya kula shi lauje ne, komai ya lauje kama haki yanko, to shi ko Allah ko yin wuta guda bakwai, to lan yubali Allah, Allah bai damuwa ko ce ne ya kada ka ciki. Wanda ya ga dama duka zai saka, ya da ka ga dama wurin tara, to haka shi ko wurin jiwa ko ina ne ya kada ka. Amma ka yi taka tsantsan, abu kaza halat ne, bai dace in samai in kada cikin dukiyata in durmaya ta, bai kamata in kashe shi wuri kaza ba. To abin da ake so kenan ga neman dukiya da kashe ta. In ko ba kai ba, to ka ji maganar da an kawo, je kai tai, ba za ka cimma wani ba dai, ko ka yi ta gamewa ba za ka cimma wani ba. Kana na a inda Allah kada zai zo, abin da zai zo hannunka shi na zai zo. Man kana yuridu harsad duniya, duk wanda kawai ke tara duniya ne gabanai, to Allah ya ce nema wurin mu, mu ne muke ba da ita. Wanda ya zama kuma lahira ne, to shi ma haka nan, ma arada lahira wasa'a, duk wanda lahira ne yake so to kuma ya nema. Dama ba wanda aka nema ba wurin wa inna lana lal akhirata wal ula, da duniyar da lahira wallahi lana, Allah ya ce duk kayan mu ne, mu adda. Kar ka nema wani, to ka nema wuri muna ya baka. Ba wani abu da Allah ya alƙalin bai basuwa in ba annabta ba. Ita annabta daga annabi an kulle, in ka zama awami kana ibada baka zama annabi. Sannan ko lokacin da tana sauka kuma dan ka bi ta ba shi ka saka zama annabi ba. Allah ne yake zaɓen, ya shirya ka tun wurin yi, kana da kwalitin ya zaɓe ka annabi, to zaka zama annabi tun wurin kerawa. Don annaba su ne masu kwalitin mutane, dama Allah ya su za su zama annabi. To ko ka zo ka yi ta nema, in ba annabi ba za ka zama annabin ba. To in kuma an ka kare daga annabi an ka kulle, to shi ko komai ita dai an ka ruhi. Amma duk wani abu da ka ji ana waɗi ka iya zama ciki ne, babu wani abu. Duk wani surutu da ka ji ana waɗi kaza, a Allah bai rufe ƙofa ba, amma annabta ya rufe. Amma komi tun daga walitaka da mi komi kana iya zama, wanda duk ya kulle shi ya kulle wuri, amma Allah ko Allah buɗe take, kana iya zama wannan mukami, ka zama kai ne kaza. To saboda haka wa'annan tambayoyin an kai ma huɗu, in an ƙara ta tara, dama ga huɗu kabari, to ga kuma huɗu ilin kiyama. A ɗaura ta tara ƙaryarka ta ƙare. Sai Allah ya ce alaysa haza bil haqi, sai ka ce bala wa rabbina, sai a ce wa zuqul azab. Ai wannan ba gaskiya na baka ce wallahi bala wa rabbina, na rinci da Ubangiji na gaskiya na, duk tambayoyin ga su an yi da nace ba a yi duniya. Sai Allah ya ce wa zuqul azab, ku je ku yi mai azaba. Ka san gaskiya na baka aikata ba, to ai ma ta tara shi kenan, magana ta ƙare. To saboda haka ka shirya ba da ansa, ba a tafinta, ba a hadda. Wallahi ko za ka yi ka haddace tambayoyin gaba shi ka saka ba da ansa ba. Abin da sa ka ba da ansa, ka je ka yi aiki abin da Allah ya umarni, ka nisanci abin da ya hana. Wallahi duk tambayar da aka yi ma ansa na nan ga halcinka. Wa yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabit wa yudhillu Allahu zalimina wa yaf'alu ma yasha. Je ka karanta suratu Ibrahim, kana ganin wannan aya. Sayyidina Umar ya ta kuka a makabarta za a rufe Ibrahim ya dan manzon Allah, wanda Mariyatul Qibtiyya ta haihon mai, ya rasu yana da wata 17, ma'ana shekara 1 da wata 4 kenan ko. To yana rasuwa aka je makabarta, annabi ya ce ba abin da za mu ce sai abin da aka yi umarni, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar kaɗai za mu faɗa, amma hakika muna tare da damuwa akan rashin Ibrahim. Manzo Allah ya faɗi ya ce to amma Ibrahim ka shiga kabari, mala'iki na tambaya kai mara ka ce rabbi Allah, wa ma nabiyu ka ce abuka. Ya ci gaba da faɗa mai, sai Umar ya koma gehe, har ka bar mu koma gehe kenan. Ka ko san Umar ba abin da ka razanar da shi Dan ya faɗi ba abin da ta ba tsoro in ba magana Abu Sayyidina Abubakar ba. Kawai ita san raza na Umar. Abubakar ya ce ana sulhul Hudaybiya, kayan suka ce ga annabi ga Makka, amma ya koma Madina, can inda ya koma capital, ya koma can. Yanzu umara da ka shigo ba mai da ka shigo garin Makka ba. Abu ku yadda ba? Ce eh, amma mun yadda baɗi ka shigo. Ya ce to ku to a yi rubuce ce ne ya rubuce kun yadda a giremin na baɗi mu shigo. Umar na baya ya ce ma Abubakar, mai gidanmu ma ka ji abin da yake cewa, kayarai su ce ga mu ga Makka, kuma shi ya ce za mu shigo Makka, ya karanta muna la tadkhulunna al-masjid al-haram insha Allah amini muhalliqina ru'usa muqassiri la takhafuna fa alima ma lan ta'lamu wa ja'ala min duni zalika fatahan qarib. Ya ci za mu shiga, yanzu kuma ga mu za mu shiga kilomita 3 a ce mu koma. Ko sadda muna kahirai ban dola kaji wala yanzu ma an kashe mun san inda mun kai aljanna. Abubakar ce Umar ya ce kai hankali da kanka, wannan magana da ka kawai ka zo kai raɗa da ni, su ko suna can suna ruce-ruce tsakaninsu. Shi ho yana an sa a direct ne daga Allah, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuba. Allah na cewa ce musu kaza, ka ce kuma wai da ba daidai ba. Sai Umar ya ce ni ji tsoron da ban taba ji ba duniya. Umar ya ce, Abubakar ya ce min iya hankali. To shi dai ya razana Umar. Amma yau ga Umar cikin makabarta yana kuka saboda wannan abu. To wannan kukan manzo Allah ya ce me kaka kuka? Ce haba, ga Ibrahim ana mai gata, an ce ce kaza in mala'iku sa shi ko Umar ya mutu wa zai mai ga gata, wa zai zo ya ce min Umar ce musu kaza mala'iku? To dole in kuka don ban da wannan gatan. Manzo Allah ya shiru, sai aya ta sauko. Allah ya ce wa sabbitullahu allazina amanu. Allah na tabbatar ma duk wanda ya imani, a tambaya ya ba da amsa, Allah zai mai tsaye kan wannan. To Allah kuma manzo Allah ya faɗa, to Umar ya ji natsuwa, dole Umar ya yi kuka. To wannan ansat ai ma min ahadi, ba wani mutum ɗaya yu'azzibu Allahu fil qabr, wanda Allah zai yi azaba cikin kabari, to illa bi ihda sala, abu uku ka sa ai ma azaba. Ka buɗe kunnen ka da kyau ka jiya maganar da ba ta tashi daga manzon Allah. Duk wanda ka ga ayi ma azaba a kabari, manzon Allah ya ce abu uku ne. In dai musulmi na mai laihi, ba muna magana kai ka'iri kan ya san kara zube ne, shi kan da zuwa ya san dalilin mai don Allah ce yi kace ba kai, ya halicce ka, ya baka abinci ka ci, ƙasa ta kattaka, ya kawo nefa ya azama sama, da daddare ga ta wata, da rana ga rana, ga iska ne in yawan ga iskarin ka yi lumfashi ka jawo wani ka shaƙa, shine a rayuwar. Sannan saukan ma da ruwa, ƙasa ta kumbura, ta ba da nau'in abinci da suturarka da magani in baka da lahiya, kuma duk Allah ne yake kula da haka, yana tafiyar ka. Kuma akwai alƙawari tsakaninku da shaidan nan shi halakar da kai, akwai alƙawari tsakaninka da aljannai, duk Allah yana sa mala'iku su yi tsaron ka kansu ka samu nasara a kanka. Duk wannan tsaro da komai baka biya. To kuma ka zo ka aje wani abu, kai ka sassako shi, ka gyara, kai mai fenti, ka sa idanu kulu-kulu, ka ce wai Allah ka ne, ka samu lokaci ka bata awa fiye da 3 ko 4 ka kallo ne, kana kuka, kana a roƙo ne, ka bar wanda ya ma wanga, ka ce kuma lahira shi raga ma, shi yana tsoron ka ne ko yana kunyar ka ne? To kahiri shi ya ce wala nuqimu lahum yawmal qiyamati waznan, ko abin abu ba aza lahira ga wani yayi kyau, mara kyau aikin ka ko mai kyau wani yayi yawa ba ko aza. Allah ci ba mu halda kanmu, ka zo da hujja wuce zuwa wuta. To wannan kahiri ba mu magana ce, muna magana musulmi a mai azaba kabari. Kaga ai mai annabi ya ce abu uku ne. Na farko algibatu, giba da ka gani kai tayi da wani, ko da gaba ne na ka faɗa ka yi giba da shi. Suna tare da masoyan ai su a guda da isu da dukiyarka sai su dawo, sai a bar aikinka. Nan kuma lahira yana cewa yi ko ni na abokin ka, ka yi ƙoƙari ka yi ni, ka gonin ya dame ka, an ce lahira shine za a bari da kai. Ka jiyo sai ka yaka ganai, sai mani ce ana amaluka salim. In ka jiyo nan sai ce ana amaluka alqabih, ni na aikin nan mai muni, ni zama surar mutum nan tare za mu zama yanzu. Wancan ya kama ma hira, surar balarabi mutum kyakkyawa, ya ce ma shine aikin ka, an kamar su sura haka, ku yi ta hira da shi, baka jin kana da kewar zama kabari. Wannan kuma mummuna, in ka gane, in ka gane, kana mai da huska inda kai ga nan, cewa ba mu rabawa, ni ne aikin ka da an ka ce kai mai kyau ka ki. To saboda haka an ka ce kai aiki amma kai mai kyau, kai ko kaga an dame ka, Duk abin da ka ga dama sai ka yi. To lahira ka gane abin da aka nihi. Aiki shine tahiya. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai ai ba duniya ne ba su so ba, amma ka bi ta ne a hadari. Shi yasa suka yi hankuri, shine suka yi ta hankuri. Mutum ya zauna bai da kaza, bai yi kaza ba, kuma yana so ne. To ka ganin kuma mutum shekara 40 sai ya tare masallaci. Shekara 40 fa sahabi ya kuma masallaci ya tare, wai shi ya kwashi nashi da nashi. Kai 40 yanzu na kai ka huskanci duniya, yanzu na kai mata tsari, kai shirin zama cikinta. To ba hauka ta tabbata ba, tunda an ce kai hankali ka kai ashudda ɗinka, daga nan gangara za ka yi. Hatta iza balaga ashudda wa balaga 40 sana qala rabbi auzi'ni an ashkur ni'mataka allati an'amtu alayya wa ala walidayya wa ana amala salihan tarula. To wannan ka yin aiki mai kyau, to ka zo ka yi abin da kaka so, ka gamuwa da abin da baka so. To shine man fa'ala ma sha alaqiya ma sa'a. Ka aikata abin da aka so, ka gamu da abin da baka so. Manzo Allah ya faɗa ya ce man khawafani, wanda ya ji tsoro na duniya, to amintahu yawmal qiyam, shi ko zai zama lahira cikin aminci, ban sa mai tsoro. Amma na aminta ni, ka amince min, to kai ko khawaftaka, zan baka tsoro lahira, ka zama cikin tsoro. Tunda can duniya ka zauna amintacce garan ka ɗauki ba ni yin komi, to nan zaka ga ina yi. Don haka a gyara aiki, a yi mai kyau, a rinka yin mu'amala da ya kamata. Wannan duniya kamar a ba zauna ba. Law kanat dunya tadumu lawahid lakana rasulullah hayyan wa baqiya. In wani na dawama, annabi ya kamata a iska yana nan. Amma kaga wadda ta yi, ya cika shekara ta 63 ba wani ƙari ya bar duniya. To kuma duk majoratin sahabbai haka ne duka, a Umar 63, Ali 63, duka majoracin su, inda ba su irin su Mu'azu dan Jabal ba, su kaɗai na suka yi shekara 39 tara, 40 ba ɗai. Sai su Ibnul Jauzi masu 78 a cikin ƙasar Bagadada. Kowane dai da irin rayuwa ta yi, kaka ji tarihi ne ga yayin rayu, shekara kaza bar duniya. Amma je ka ji tarihin Imamul Buhari wanda ya Sahihul Buhari, sai kai hawaye in ka ji tarihin rayuwa ta yi, saboda zama ne bawa Allah a korai ƙasa ta ya koma wata kamar tana Rasha ne, amma aka korai ya koma wani sun ka korai ya hau doki, kai sai da kyama ta yace Allah yadda suka kyama na duniya, Allah kar ka kyamatan lahira, kuma ka karɓe ni yafi shi mu kai ne addu'a bar duniya. Tsoro halar da ya sha Imam Bukhari, ka je da yayi abin nan, ko ne hadisi ya rubuta wasu ya ga manzo Allah da daddare, ce wannan hadisi da gare ka na koko, ce eh da gare ni sannan ya rubuta, yana ganin manzo Allah. Ka ji tarihin su, ka ce don ka lalace ko lalatacce na, idza sa'a zannul mar'i sa'a zununuhu, idan zuciya ta lalace ka zaci kowa haka ne yake da kake. In mutum na barawo ɗauka ka kowa barawo ne, in mutum na na kware shi kan gani ka ba cuta, kowa na kware ne. To shine mutum dan adam kenan. Amma duk bayan Allah na kowane ka ji irin wahalar da ya shiga da abin da ya yi, ka ce duniya ba haza kuwa ya ji daɗi cikin ta ba. Amma gashi ana yabo ne, duk an kai magana mai kyau sai a faɗi, ka ji kamar yana nan. Yanzu an ka magana Shehu Dan Fodiyo, yau shekara 256 rasuwa ta yi, kamar gamar yana nan duniya. Shehu Abdullahi Gwandu shekara 246, akwai 10 tsakaninsu ga haihuwa, akwai 10 wurin tahiya. Shehu ya ba Abdullahi shekara 10 ga haihuwa, Shehu ya ba Abdullahi shekara 10 ga mutuwa, daidai wa daida. To ko ne ka je ka ji tarihin su irin suka yi rayuwa, amma ba wani abu da suka tsoro in ba Allah ba. Mutum ba shi ba su tsoro kowane na aiki suka yi mai kyau, amma duk an kama shi kaji kansu kamar suna nan. Wallahi tarihin su an ka faɗa ma sai ka ji mamaki. Mutum ya zo game da abu ba su ba ma ƴaƴansu su Shehu Mamman Bello, Muhammad Bello, malam mutumin da aka je yaƙi yaga an samu matsala, kuma shine komanda. Mamman Bello ya ce Allah zan gana da kai munajati, ya ware ya ce Allah ka san haramun, wallahi ban taɓa ci ne ba wanda ka cika ma kuje ciki, ban taɓa ci ne ga ciki na ba, domin cikin kuje ya yi komi rashin ɗauka abu mai yawa. To ko iri ne ban ci na haramun ga ciki na ba, amma ga yaƙin mun samu matsala, ya Allah muna neman gudunmawa, sai ga taimako ya zo, ya ta halaka mutane, an kai ta halaka mutane yaƙin da je. To bai ci haramun, kai da tuwayen ka haramun, abincin ka haramun, wurin kwanan ka haramun, ka ce kuma wancan da kai da shi ɗai, kuma ba duniya abbe so ba, kowa na son duniya fa, kowa na son mai kyau, amma mutum yake hankuri ya bi abin da Allah ya ce don su kwashe laya da shi da Allah. To wallahi an ka baka tarihin Shehu Usman Dan Fodio da Abdullahi, kowane ka hawaye ma sai ka yi irin rayuwarsu bayan duk yaƙe-yaƙe da rubuce-rubuce da wani abu.
Shehu Abdullahi Gwandu tsugunne yake har sahiya ta waye, bai taba zama ba. Zama ma ya zama ɓata lokaci. Littafai ka buɗe sai ya cika ɗakin da yake, ko ne buɗe, ko ne buɗe. Da ya tsugunne ya gama sai tumana wurin wanga. Da ya to har sahiya ta waye kai nazari na wai ba zaune ana buɗewa a birke takarda, a sai ya gama buɗe littafai, abin da yake son ya nazarta, sannan zai yi tsugunne. In ya kalla nan tsugunne yake ba zan sai tuma wurin wanga har sahiya ta waye. Bayan da sai rubuce za a yi da yaƙi da yin kaza, kullum aikin su kenan. Amma ka ji abin da Shehu Dan Fodi ya ce maka ne, karanta daliya ce ka ji abin da ya faɗi. Ya ce kalmar ta tafi, abin da ya faɗa maka ne. To farkon kalmar ta ce ka ji abin da ya faɗa maka ne, tawalu'i da abin nan a ciki, ɗaukar ba ni ba kowa ban yi komi ba, haka ya faɗa. Kalmar ta tafi, da kaji abin da ya faɗa mai ta'ajjubi cikin kai ne. Ta Allah na tuno shi, kana ji abin da ya faɗa. Da Muhammadu wujudi sa'idatun bijai Muhammadu. Mu je karatu kai bata mu, zan tuno insha Allah abin da ya faɗi.
وضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا.
وكان
صدق الله العظيم.
To wannan shine anzalnahu faqtalata bihi nabatul ardi wa asbaha hashiman tazruhu riya wa kana Allah ala kulli shay'in muqtadir. Almalu wal banun zinatul hayatid dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika sawa wa khairu amala wa yawma nusayyirul jibal. Tunana ka ja ko wala rib manzan Allah buga musu misalin duniya. Komai mun buga misali ne dubu, mun ɗauki sinfin komai mun gwadi, mun ɗauki labarin lahira da duniya, mun ɗauki labarin annaba da waɗanda ba annaba ba kwatancinsu, mun ɗauki labarin mai aiki na ƙwarai da mara aiki na ƙwarai, duk mun buga. Mun ɗauki misalin in mutum ya bi shaidan yadda za su yi da shi da shi. Mun ɗauki labarin duka mutum ya bi son rai ne, to mi son rai ne zai kai shi gare shi. Amma man khafa maqama rabbi wa nahaa nafsa anil hawa innal janna hiya al ma'awa. Wa amma man daga wa asara al hayata dunya fa innal jahima hiya al ma'awa. Kowane wannan ma'awa, wannan ma'awa, kowane an buga ba abin da za a yi sai dai baka gane ba. To wannan wala ka buga musu masalal hayati dunya kama in anzalna minas sama'i, ka ce ruwa da suka sauko sama suka sauka ga ƙasa, ta laɗabi nabatul arli, ƙasan nan sai ta wayo ta zama ta cuɗanya da ruwan, ta kumbura, ta hitar da tsiri. Wannan tsiri sai gashi yau da gobe bayan yaro sharb ya kyau, kwana biyu sai gashi tsirin ya zama busasshe, ya gama girma. Ko a sare ko ka a sare sun koya ƙasa yayi. In yayi kwana biyu kuma ya koma yayi, wa asbaha hashiman, ya zama yayi. Mi zai ɗauka ta tazrihu riya, iska ɗauka yana jijjihawa. Yanzu shinkafa bayan ta yi kyau ta yi kaza, ranar nan ko a yanke ko a yanke bushewa za ta yi. In ma yanke ta oho sai ta mai wannan rannan sai ka gane yan bar ka gona iska na kwasa, yan iska mai ƙarfi cikin gona kai yana watsa tazrihu riya. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, Allah kan komai mai cikakken iko ne. Almalu, ku yi ta batun dukiya, ku yi ta kanku, ku bi wanda za ku ci guzuri, ku ta hiya, kar ku batun sai kun zan kaza, sai ka cimma wani ka ganta. Wal banuna, da sai ƴaƴa maza kawai su kaka su baka san mata, baka san ina ne rahama take ko taimako ba. Da yawa wanda yake ƴa mace ta fi mai ɗa namiji, ta je ta auri mutumin kirki ko mai arziki, ya mai abin da sai iyan ba su yi mai ba. To ya zaka ce mace namiji ya fi kai ka san wanda ya ko ni? Ai mace an kama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta makaro, kowa san faɗi mai da sun kai. To sannan kuma Ga sunan dai abubuwa sun ishe ka, nawa nawa ne cikin annabawan da an kai. Sannan ya faɗa, ni adda dama in baka maza ko in baka mata ko imamis ko in ƙyale ka. Ya habu liman yasha'u zukuran wa ya habu liman yasha'u inas aw yuzawwijuhuma zukuranan wa inas wa yaj'alu man yasha'u aqiman innahu alimun qadir. Sai ka karanta suratu Shura hemin ka gani wannan labari. Lillahi mulku samawati wal ardi, mallaka sama da ƙasa kayana na cikin su nika yin kyauta ga wanda na so, in bashi iya maza, in iya mata, ko in bashi maza, ko in bashi yuzawwijuhuma zukuranan wa ina imamix wa yaj'alu man yasha'u aqiman, in aji wanda ni ga dama ba karari bai haihuwa, innahu alimun qadir, ni dai mai cikakken iko nike ga masarauta ta. To haka ya ce in yabba wancan mata shi yayi, ya ga yafi, akwai abin da ya kalla. In ya baka maza su ya ga sun yi, in yayi ma mix su ya ga sun yi, in ya ƙyale ka baka yawa, to akwai wani abu da ya aje ma lahira, akwai wani abin da ya kaso ka kai tudu kan ma haka da an kai. Ba haka ne wai dan ba a kaso ba. Aya annabi ne yake cewa yana son zuri'a cikin al'umma ta kowa, kaga an hana ma kai baka samu ƙari ba, kai zaton babu dalilin da yasa an kai haka. Annabi ya ce tanakahu wa tanasalu wa takasara bikumul umama yawmal qiyam. Ku je ku yi ta aure don a samu tasalsuli, wannan ya haihi wannan, wannan ni ko min in yi alfahari da kura na a kiyama, ko ne annabi ya to sai in ga na kowa yawa. To kai kaga Allah bai baka abin da zaka ƙara ma annabi yawa ba, ka ce haka dai Allah ya haka, kai baka sani ba ne, shi ya sa abin da ya ma haka. To wanda an ka ba akwai dalili, wanda an kana ma akwai dalili, ba wanda an kai don ɗai wani abu. Shi Allah ba irin mutum ne ba, shi mutum yana ma wani abu ko bai faɗa ma akwai manufa. Ai dama can baya mun yi zaɓe bai bi mu ba, ko shi yayi kaza ya hana ba mu mukami, sai amfani da wannan dama ya hana ma kai ga abu can ga zuciya ta. Amma Allah ba haka nan ne ba, shi bai da zuri'a da kowa, lam yalid wa lam yula, bai haihu ba a yi shi ba, babu mata gare ba bale a cincin da ɗa gare, sannan shi ba shi da wani dangi. Man amila salihan min zakari na unsa wa huwa mumin, ko namiji ne ko mace, ko zamani na gaba ko zamani na yanzu, ko shi balarabe ko ba azbi ne, ba ruwan Allah. Wanda ya aiki mai kyau nauni, wanda ya ki aiki na walau ba quraishan, ko da kana ba quraishan ne, to ba ruwan Allah da shi. Don ka san waɗanda a quraishawa ga sunan waɗanda muka ce masu Abu Lahab da sauransu, su Abu Jahli, duk ka san duk quraishawa ne, kuma da su da baban manzo Allah abu guda ne, da su bi Allah mi ruwan Allah cewa itacen wuta ne lahira, su za mu hura wuta da su, saboda ba su bi Allah ba. Su ne itace da za a hura lahira, wutar lahira. Dama alqudu annasu wal hijara, kafirai su ne annasun nan, wal hijara da duwatsu, to suna za a hura wannan wutar. To shine magida manzo Allah da ya je gidan Fatima, tana aiki, da ce a kamo min mai kama min aiki, ya ni na ka iza wuta fa, kuma ni na nike wanke kwanna, kuma ni na nike yin nikan injin abincin su ana nika ne da magurji, aiki ya mini yawa ya Rasulullah, ka kawo mana abin nan ziyara ba zato, a nemo mai kama mini aiki, ya ci bari in rage miki da kaina, kawo min nika, ci gaba da iza wuta. Annabi an sa yayi nika, yayi nika, bayan ya sai saki injin, an nike abin da a ciki na wannan abincin, amma ga injin da ga dutsi da karhe suna izawa da kansu suna burkaka. Ya ce askut ya kai jabal ka kame, ya ce ala askut ata ahadani ila aljanna. Duki ya ce sai in kame alƙawali bani cikin duwatsun nan, an ce da su aka hura wutar lahira, an ce alhijara annasu wal hijara, to in bani cikin alhijaran nan to zan tsaya, in ba haka ba wallahi ban zan tsaya ba rasulullah. Annabi ya ce na ma alƙawali, sai dutsen nan da magurjin sun kai tsaye. Ya ce ba dan kai ana matan Madina su samu wannan lada motsa jini, wallahi da na ce ta yi injimi na ko kawai zuba har ranar alkiyama bai mutuwa. Ta yi haka motsa jinin nan su ko lada aka ba su. In mace ta ɗauko albasa ta shiga kicin za a ba ta lada umara. Ta je kicin ta mace to ga albasa babu yuka, ta dawo ta ɗauki yuka ta kuma kicin, annabi ya ce kuma wallahi lada umara. In ta ƙara abincin kuma lada umara. In ta zo ta ɗauko ta ajiye miji lada umara. Wallahi komi na umara ne, daidai da wanda ya yi umara za a bata. To wannan saboda wannan abu to shi na. Yawa kalmar da nika bi ta Shehu Dan Fodiyo cewa wa in su iltamanil musi wa qul ana la matma illa bi jahi Muhammadu zambi quyut wal quyud saqila wa kaifa nuhulu wa ana fil saqila. Yace wa in su ilta, ka zo kai min tambaya ni Dan Fodiyo kace min manil musii, man wane na fin nasi al musii'u, cikin mutane kowa mugun aiki, ka tamban wahi sai in ce wa qul ana, ni Dan Fodiyo na kowa mugun aiki.
Ka jiba da mutum ka ce maka ne fa tawalu'i da kuma nuna ba a yi komi ba. Amma ya ce la maɗama'u, kuma wallahi ba ni ɗan maha na yi wani aikin ƙwarai lahira wanda zai hissan illa bi jahi Muhammadu, sai na je gare ni laba Annabi Muhammad, to sanin kila zan samu in kai. Don mi zambi uyudu, ya ce zunubai sun buga min inkwa, sun ɗaure ni, zunubai na sun ka ɗaure, sun ka hana ni in zabar in je in yi abin da ka amfani na lahira. Wal quyudu saqilatun, ka ko san zunubi nauyi garai, to ya zan yi in zabura? Ka kalli aka yi taimaka ne yana tawalu'i Shehu Dan Fodiyo. Mutum ya zo ɗai ya ce mutane wai shi da aljanna ne ko shi kaza. Wala tuzaku anfusakum huwa a'lam biman ittaqa. Ku bar tsalga, Allah ya san wanda a tsalkakakken, ba sai ka hau minbari ka ce mutane mu ne aka kaza ba, ku awwa Allah aka wa bugun gaba. Annabi ya ce la yadkhulanna ahadakumul janna amala, kowa aiki ne bai kai shi aljanna. Qalu wala anta ya rasulullah, sahabbai suka ce ko kai? Yace wala ana, ko ni aiki na bai kai ni, illa an yatagammadani Allah bi maghfiratin lahu wa rahmatu, sai Allah ya game ni da gafara da rahama, to sannan in kai, amma aiki na bai kai ni. Kalla ka gani, ma min ahadin illa wa huwa lahu shaytan, ba wani mutum guda, kowa na da shaytani nashi na kai ne. Wala anta ya rasul, da kai kana da? Yace ƙwarai, walakin ni Allah ya taimake ni aslama na shaytani ya musulunta, ni na ƙwarai an ka gama ni shi, amma kowa na da shaytani. Tarka suna nan, ga sunan gabanka, ka tsallake nan zaka faɗa wannan, in ka tsallake zai koma jefe ma wannan, sai ya kama ka. To saboda haka muna roƙon Allah shi taimake mu mu iya mu kai tudu, ya sa muna albarka ga abin da mun kai kaɗan, ya yi mana kurakuranmu, ya albarkaci ƙasanmu, magabatanmu shi musu gafara, shugabanninmu ya yada musu, ya kama hannunsu zuwa abin da zai amfanin jihanmu da ƙasanmu baki ɗai. Allah shi ba mu zama lafiya da makwabtanmu Nijar da sauransu, masu su kawo mana tashin hankali, Allah mun barka da su, kai ka san abin da ya dace da su, kai muna maganin su, in sun fi ƙarhin mu ka fi ƙarhin su. Don haka muna wa ƙasar mu addu'a, Allah shi albarkace ta, Allah ya sauka mana da arzuka daban-daban. Allah muna da arziki, amma juya shi da raba shi ne wani lalura cikin ƙasar mu. Komai muna da Najeriya, Allah ya kawo mana masu adalci, masu kishi, masu son ci gaba, a samu ci gaban, albarkar manzon Allah. In Allah so yana ganin kamar gobe to muna samu mu tsaya ga karatunmu, ko da dai sallar bata faɗo gobe ba dai, to muna tsayi gobe abin da mun yi mu yi addu'a ga kanmu da ƙasanmu. Wanda Allah ba iko rufe karatu yana da wani muhimmanci na daban, sai shi halarto albarkan manzon Allah. Kuma muna so wanda za su yi addu'a, akwai ɗan uwa da Allah ya marasuwa jiya, wanda yake ɗan gidan gana kuma kullun nan yake waje zaune, mutuwa ta zo ta yi aikin ta da aka sata. To ya samu daren Juma'a, ya samu 27 wanda yake na aka tsammanin Lailatul Qadari. Saboda haka mutuwa ta ba ta jin zahita ba, ta murna ce. Ya ka dai rashi an mutum ya daga an rasa shi, ana jin zahin ba a gani ne, amma shi dai kan ya samu wannan ranakun daren Juma'a ba tambaya da sahih Juma'a. To haka nan Lailatul Qadar dare na wanda ko mina na duk da aswaki ka ɗauka ka goga yana da lada 1000, ko mina na 1000 ne, ya canza ga da 10, ya canza ga 70, ya canza ga 700. To ra kaka ne na lada. Muna fatar waɗanda za su yi addu'a shine alabi su yi mai addu'a, su yi ma dukkan mariga Allah shi mishi gafara, gan mai da wurin zama mai kyau, shi sa hutu na ya je.